Na zo ne saboda wani wanda naka so, amma sai innata abba ta son shi.
Dan me innaki abba ta so nai?
Gaskiya ban san wannan dalilin ba, saboda ni kaina ba a gaya min ba. Ban san wannan dalilin ba saboda ni kaina ba a gaya min shi ba, kuma shi kanshi bai san dalilin ba.
Na aminta a yi aure, amma ta sani before ita an yi ma uwarta aure. Sannan duk gatar da ɗiya ka samu, alhamdulillahi, babu abun da ba a yi mata ba na gata matsayinta ɗiya mace. Tunda ita ta turje akan lalle lalle sai ta samu abun da take so ba kuma abun da nake yin yadda da shi ba, to ba zan hana ta aure ba, ina mata fatan alhairi. Amma ta sani cibina wanda ni ina da ra'ayi da shi kuma ni na wahala ni same shi a ƙarƙashina, ba za ta amfana da shi ko da da misƙala zeratin ba.
Son da yarinyar wajen ta kai mai har ta kai wajen attempt, ta ɗauki fiya-fiya ta sha da niyyar ta kashe ta, don ta ji uwarta ta ce ta rabu da wani, an ja musu layi ba ta bashi. Ta ɗauki fiya-fiya ta sha. Yaron wajena shi kuma don ƙaunar da a tsakaninsu an ka ɗaga waya an ka kira shi uwarta ga halin da wancan ta shiga.
Sannan maybe ma yanzu ban da sana'a kwakwara wadda za a ce ko na dawo, saboda ba nan naka sana'a ba, Nijar naka zuwa ƙwarago nake, aikin zinari nake, ƙwarago naka yi, sai na je na dawo abun nan ɗan samu ɗan a suna a suka na a suka na. To maybe haka mutum ya ce yana son mutum da aure, to ƙara mutum ya samu sana'a yi nan jihar garinka inda kake.
Shakka babu, duk wanda ke cikin wannan duniya ba zai gaji ganin abubuwan mamaki ba, ban takaici da ko ban haushi. Wannan matashiya 'yar kimanin shekara 18 a duniya, an waye gari ta sha madarar fiya-fiya domin ta kashe kanta ta huta da takaici a kan rashin aura mata wanda take so da mahaifiyarta ta yi. Bayan samun nasarar ceto wannan yarinya, ya sa mahaifiyar tata ta je ga iyayen yaron da ɗiyarta take so domin shaida masu cewa ita fa ba za ta aura masu 'yarta ba. Bayan rashin samun nasarar raba su da ta yi, ta je har a wurin 'yan banga, daga nan ta zarce wurin 'yan sanda domin shaida masu cewa ita fa 'yarta ba za ta aura masu a wannan yaro ba. Wanda daga nan ne sun ka zarce a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda sun ka labarta mana irin yanayi da halin da ake ciki a halin yanzu. Ga dai cikakken yadda zantawar mu ta kasance tare da su.
Sunana Nana Firdaus.
Da farko zan fara son sanin shekarun ki nawa?
18.
To, ga ku a wannan ofishi na hukumar kare haƙƙin bil'adama na Human Rights Defenders and Advocacy Center. Me ya kawo ku a wannan ofis?
Na zo ne saboda wani wanda naka so, amma sai innata abba ta son shi.
Dan me innaki abba ta so nai?
Gaskiya ban san wannan dalilin ba saboda ni kaina ba a gaya min ba. Ban san wannan dalilin ba saboda ni kaina ba a gaya min shi ba, kuma shi kanshi bai san dalilin ba.
Yawanci an ce duk abun da yaro ya hau babba ko da ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. Musamman idan mun ka diba cewa a ƙila akan kalli nasaba da hali kahin ko kuma ƙila yanayi na mutum zai ɗauka ɗawainiyar mace kafin ya aure ta. Ba ki ganin akwai ɗaya daga cikin waɗannan da shi wanda kika so ki aura yake son ya aure ki yake da su, shi yasa mahaifiyarki ta so ta hana wanga aure naku?
Gaskiya ban tunanin ko guda, saboda ya san ciwon kai nai kuma yana da sana'a yi.
Kafin ku zo a wannan wuri, ina kun ka fara zuwa?
Mun je wurin 'yan sanda.
Me kun ka je wurin 'yan sanda?
Abin da mun ka je yi saboda a shiga tsakanina da shiya.
Ke kin ka je a shiga tsakanin ku da shi ko kuma ya?
A'a, mamata.
Ta je ya mana bayani, ta je wurin 'yan sanda.
Ta je a shiga tsakanina da shi.
Na a yi
A raba ni da shi.
To kuma babu komi har abin ya kai ta kai wurin 'yan sanda domin ta ga cewa an raba ku da shi ya?
To gaskiya shi abban sani ba.
To bayan kun baro wurin 'yan sanda, shin can aure 'yan sanda ko akwai wani magana da kin ka faɗi masu su 'yan sanda?
Babu wata magana da na gaya musu saboda sun tambaye ni ina so na da aure, na ce musu i, kuma sun tambaye shi an ce musu, sun tambaye shi shi ma ya ce musu i.
To da son ki ne ita mahaifiyarki ta kai shi wurin 'yan sanda ko kuma?
A'a, dan ban ma san an yi ba, sai dai an ka ce in shirya in tafi.
To da an ka je wurin 'yan sanda, me kin ka ja da kin ka ji an ce mahaifiyarki ta kai shi wurin 'yan sanda saboda ɗaya tana son ta raba ku?
Na ji ba daɗi, amma saboda babu yadda zan yi, mahaifiyata ce, duk yadda nika son shi, na yi son ta da shi, shi yasa kawai.
To yanzu su 'yan sanda daga wurin su ga kun dawo nan ne, me yasa kun ka dawo a nan?
Saboda cewa sun kai tun da har muna son junanmu su je uwayen su yi shawara a ɗaura mana aure.
To su ko akwai wani ƙoƙari da mahaifiyarki da kuma mahaifinki da ɓangare ne an kai na ganin cewa ƙila an fahimci juna kafin ma har ta yi ƙoƙarin ta kai wurin 'yan sanda?
To amma gaskiya ban san da wannan magana ba, dan ban san sun yi wa'annan zaman ba gaba ɗaya.
To gashi yanzu kun zo a wannan ofishin, ya kin ka ji a matsayar da an haka yi?
To matsaya an kai matsaya ta cewa tsakanina da shi akwai aure kuma za a sa lokaci a yi aure. Duk dai abin da ya zama alheri tsakanin da shi Allah ya tabbatar da shi kamin Allah ya nuna mana.
To ko an kai ga yanka sadaki yanzu?
Eh, an yanka sadaki.
To ita mahaifiyarki da sauran uwanki sun aminta da auren da za a yi yanzu?
Gaskiya ta yadda.
To wane fata kike da shi a wannan aure da an kai ƙarshe za a yi?
Ni dai na duk abin da ya zama alheri Allah ya tabbatar da shi tun kamin lokaci ya yi. Kuma sannan Allah ya zaunar da ni da uwata lahiya. Ka bani ikon bata, ka bani ikon yi mata tarbiyya, yi mata biyayya ta yadda za ta yahe min ko da an yi auren in ji daɗi kan shi.
To masha Allah, muna godiya. A malama, ga ki a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Gusau da ke jihar Zamfara, wato Human Rights Defenders and Advocacy Center. A za mu so mu ji takamaiman me ya kawo ki a wannan ofishi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato abin da ya kawo ni wannan ofishi, matsalar 'yata ce ta kawo ni wannan ofis ɗin.
Ita me ya faru tsakanin ita 'yar taki da wanda take so ɗin?
To, ba wani abu ba ne ya faru irin wani abu mai hirgitarwa, wannan an saba ganin shi kuma ya saba tabbatuwa ga al'umma. Yaro ne ya ganta ya ce yana da buƙata da ita. To magana ta gaskiya fi sabilillahi, ni ban gamsu da tarbiyyar yaron ba da kuma abubuwan da ke tattare da yaron. Ni ban gamsu da tarbiyyar yaron ba da kuma abubuwan da ke tattare da yaron. Musamman mu uwaye muna neman ma ɗiyanmu miji na gari domin a samu zuri'a tabbatatta, wanda ko bayan babu ranka to kana sa ran insha Allahu al'umma za su amfana da shi. Wannan shi ne.
A ita wannan ɗaya taki, shin ɗaya ce ta cikinki ko kuma ɗaya ƙanan kike ko yake?
Tabbas ɗiyata ce kuma ta ciki na wadda na haifa.
Ita ta farko ko ita ta biyu?
Ita ta fari.
A kafin ku zo a wannan wuri, ko akwai wani yunƙuri da kun kai na ganin cewa kun hana auren kahin a je a kai ga zuwa nan hukumar?
Wannan gaskiya ne. Na yi yunƙurin kai shi wurin 'yan sanda domin ya raba min su raba ni da su raba mini shi da 'yata. Domin mi ina tunanin haɗuwarta da shi akwai gurɓacewar tarbiyya. To a nan ne wurin 'yan sanda sai suka nuna su shi na yi yunƙurin kai shi wurin 'yan sanda domin ya raba min su raba ni da su raba mini shi da 'yata. Domin mi ina tunanin haɗuwarta da shi akwai gurɓacewar tarbiyya.
To a nan ne wurin 'yan sanda sai suka nuna shi ɗan sanda sai ya tambaye ta, sai ta ce tana son shi. Shi ma sai ya ce yana son ta. To daga ƙarshe dai 'yan sanda suka ce to su ba su haɗa aure, amma za su yi transfer ɗinmu zuwa human rights. Human rights za su ci gaba da case ɗin a hannunsu domin su suna iya haɗa aure ko ta wani kala insha Allah.
Ganin cewa iyaye da iyaye su akan haɗu domin yin aure, haka yan akwai matsala kafin a kai ga 'yan sanda akan fara tattauna tsakanin iyaye. Shin ko kun fara tuntuɓar shi iyayen yaron na ya ban maki ɗiyarki bai ban maki ba ko ya tun farko?
Eh, magana ta gaskiya na tuntuɓi uwayen, mun yi zama da uwa ta haka so uku. Na cewa ni ban tashi ma 'yata aure ba, ta ja mai kunni. Kuma mun zanna da uban dashi, amma duka abun ya ci tura tun before in kai su wurin 'yan sanda.
To ganin cewa kusan idan matasa sun ka taso suna cikin ƙurciyarsu, a kusan raba soyayya tsakaninsu abu ne mai wahala. A gaya kun zo a wannan ofishi na Human Rights Defenders, da kun ka zo ya sun ka fara karɓar ku?
Magana ta gaskiya fi sabilillahi na ɗauki matakai tsaurara, don ba ma nan ba na je na shigar da ƙara can CID office, sannan na shigar da ita a police station. Duk dai in samu maslaha saboda ina tunanin yarinyar nan marainiya ce, ni ce gatanta. Amma duka hakan bai samu ba sai da na zo human rights suka bani shawarwari. Da waɗannan shawarwarin na dibi cewa shi an maslaha a rayuwata. Shi yasa na aminta da shawarwarinsu, babu tilastawa a gare ni, amma saboda na tabbatar da gaskiya ce suka gaya mun, shi yasa ni sauko akan cewa na aminta a yi aure, amma ta sani before ita an yi ma uwarta aure. Sannan duk gatar da ɗiya ka samu, alhamdulillahi, babu abun da ba a yi mata ba na gata matsayinta ɗiya mace. Tunda ita ta turje akan lalle lalle sai ta samu abun da take so ba kuma abun da nake yadda da shi ba, to ba zan hana ta aure ba, ina mata fatan alhairi. Amma ta sani cibina wanda ni ina da ra'ayi da shi kuma ni na wahala ni same shi a ƙarƙashina, ba za ta amfana da shi ko da da misƙala zeratin ba. Amma ina mata fatan alhairi, Allah ya zannar da su lafiya kuma Allah ya ba su haƙuri. Ni kuma na yi haƙuri namu iri na uwaye domin kada rayuwarta ta faɗa matsala.
To ba ki ganin cewa kamar ƙila faɗin waɗannan kalamai cewa cibi ba za ta amfana da shi ba, ba ki ganin cewa ko shi wani abun da ke nuna cewa kamar baki aminta ba, wanda ganin cewa kuma ƙila rashin aminta ki wata matsala ce babba gare ta, musamman ganin cewa dukkansu matasa ne kuma komi ka iya kasancewa akwai matasa da dama da sukan lalace sanadiyar rashin ba su waɗanda suke so?
Eh to ai irin waɗannan condition ɗin na diba na aminta da abun saboda ba na son rayuwarta ta faɗa wani garari na Allah waddai. Amma tunda ta ce tana so kuma soyayya ta yi mai hidima, ya Allah ba katifa ba ko da tabarma aka kai ta da ita za ta iya zama da shi. A madadin tana buƙatar shi.
Yanzu ita kenan kamar ta faɗi miki ta aminta duk abin da za a kai ta da shi ya za ta zauna da shi wancan din.
Eh, haka ta aminta, kuma ni ma a wannan matakin nake na yadda ta ce auren, amma dai ko cibi ba zan bayar ba.
To ga kun je wurin 'yan sanda, kin je wurin iyayen yaro, duk ba a samu an ka ci nasara ba. Amma yanzu da zuwanki wannan hukuma a jiya zuwa yau an samu an cimma nasara ta daidaito. Ya za ki auna irin aikin wannan hukuma ga irin wannan ya sha'ani da kuke ciki?
To alhamdulillahi, godiya ga sarkin da ya halicce mu. Ina godiya da wannan hukuma ta human rights da take faɗakar da al'umma tare da ba da shawarwari masu amfani waɗanda za su ci gaba da shirya al'umma. Ina kuma godiya akan ma'aikatansu maza da mata da suka ba da gudunmawa mai mahimmanci dangane da kyasa-kyasai na kowane ɓangare. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Isiyaku Muhammad Gusau.
A shekarun ka nawa?
Shekaru na 57.
A wani abu ya faru tsakanin ɗanka da ‘yar wani.
Na'am. Na'am.
Da kuma kai da kuma mahaifin, ko in ce mahaifin yarinya.
Eh, masha ƙwarai.
Menene ya kasance?
Eh to, husuma dai ta ɗan kasance ke na hushin zuciya Na har ya kai tana son a raba yaron nan nawa da kuma yarinyar wajenta. To sai kasance Allah mai iko ya dai kaddari da auren nan dai za a yi shi in Allah ya yarda. Domin hatta
Da farko, shin ko akwai wani yunkuri da kun ka fara yi tsakanin ku na sasanta juna tsakanin ku?
Ito wannan yunkuri inda mun kai shi a wajen hukumar 'yan sanda.
Kafin a je can da Lokacin da ɗiyar ka, wai ko in ce ɗiyarta ta kason ta rabu da ɗanka.
Kamin a je. Na'am.
Ko ta tunkari ka tamma magana na cewa, ko kuma na yaron na cewa su rabu da juna?
Eh, lalle ta ya da isko mu har gida, gani ga mahe yaron. Ta ce ita dai abin da take buƙata a jama kowa layi. Za a ta yi ga hukuma kaza kaza. Sai na nuna mata a'a, wance Nafisa, harkar ƙauna ta haɗa ɗiyanmu, bai kamata a ce wani cin mutunci ya biyo daga baya ba, a ce wai nan take kina son a ja musu layi. Amma tun da na ga hakkin wasa da kina batun cewa a je wurin 'yan sanda, to kamin a je can akwai wata hukuma da a cikin anguwa, a fara ɗaukar wannan matakin daga anguwa. Idan bai yi ba, to duk inda kike son ki tafi domin a ja musu layi, ni na yadda. Muka fara zuwa ofishin 'yan banga na nan cikin anguwa, ta nuna tana son a ja musu layi. To ana nan bayan sun ce to ke kin jiya bata je da yarinyar wajen ta ba, amma ni na je da yaron wajena. An ka faɗa mai cewa wani, eh to wance ta kawo ƙarar ka nan domin tana son a ja muka layi tsakanin da yaronta. Ya ce to shin son aka in rabu da ita? Shi jami'in dan banga na ya ce ya ce to shikenan. Me ka faruwa sanadiyar haka nan son da yarinyar wajen ta kai mai har ta kai wajen attempt ta ɗauki fiya-fiya ta sha da niyyar ta kashe ta, don ta ji uwarta ta ce ta rabu da wani an ja musu layi ba ta bashi. Ta ɗauki fiya-fiya ta sha. Yaron wajena shi kuma don ƙaunar da a tsakaninsu an ka ɗaga waya an ka kira shi uwarta ga halin da wancan ta shiga. Ya kashe kuɗi har ba ma tare da mun sani ba, kusan 20,000 an ka je an ka sayi magunguna da allurai an ka ba yarinyar ta yi kwabarin. Mi ke faruwa? Ita kuma yarinyar ba fasa zuwa ta kai nan kowar gidana ba, ta tura yaro ta ce a sallamo mata da ne ba ta iya bari, ta saba ko cikin dare ne sai ta jawo wata abokiyar ta dai sun isko shi har gida. To uwar da ta ga dai abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa, sai ta ce kai bari ta ɗauki wannan magana zuwa wurin hukumar 'yan sanda. Ita dai ba abin da ta ra'ayi dai a ja musu layi dai a raba su. Mun ka je hukumar 'yan sanda ta bincika ta gano wannan na son wannan, ita tana so ne, shi yana son ta. Sun ka ce to su ba za su iya raba soyayya ba gaskiya, wanga ba layin su ba ne, abin da an nasu sasanci. To amma wanga haƙƙin hukumar human rights ce, can ya kamata yanzu ya rubuta takarda a tura su a tahi domin ta yi sasanci su ba uwan nan magana ta yi hankuri. Rashin amincewa ta na yarinyar nan ta aure yaron ga to ba matsala, ba karaman matsala ba ce wadda yarinyar nan za ta shiga idan an nuna mata ba za ta aure yaron gaba, saboda ta yi attempt na kashe kanta. Allah dai ya gyara. To shine da an ka turo mu nan ne hukumar kare haƙƙin ɗan adam, an ka zanna an ka bincika an ka gano ga da lamarin yake, an ka ba uwan magana kuma cikin iyawa ta Allah kuma uwan nan ta ji maganar da duk abubuwan da hukumar nan ta nuna mata an azata ba na alheri ba ne, na ba na sheri ba ne, na alheri ne. Kuma ta fahimta kuma ta gamsu, ta sauko ta ce ta aminta da su yi aure kuma cikin natsuwa. Har yanzu gashi an kai fagen da an yanka sadaki, kuma in Allah ya yarda za a biya shi. Gabakin inda an ka tsaya kenan yanzu in Allah ya yarda.
Ganin cewa sha'ani na aure, yawanci wasu musamman ɓangaren uwaye mata, A sukan ba namiji yarsu ne kila ganin cewa kila bai da sana'a ko kuma bai da wani abu da zai riƙa yarsu.
Na'am. Na'am.
To ɗanka ko yana da wani abu da zai iya riƙe yarsu ɗin?
Eh, tabbas yana da gwargwadon sana'a ta wadda yake yi, wadda tahiya ta yake wurin nema sai in ya dawo. Yana ɗan tahiya wata ɗaya da wani abu zuwa wata 2 da wani abu ya dawo.
Masha Allah.
Eh, kamar fatauci haka misali.
To yanzu ga ya an kai ga sasanci tsakaninku.
Na'am.
Ya ka jiya?
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Saboda rashin raba so da so ba ƙaramin bala'i ba ne. Saboda mu kanmu ma abin da mun kai tausaya ma yarinyar. Don duk wanda ya niyya kashe kai ne a kan wani sanadiyar wani, to ba ƙaramin abin tausaya ma ba ne gaskiya saboda Allah.
Wani tabbaci za ka ba cewa za ka yi iya ƙoƙarinka Na ganin cewa ka ɗan ƙwanƙwasa yaronka, na ganin cewa su kansu ya riƙa musu 'yarsu tsakanin da Allah, na abun da duk take tunani ta ga akasi ne bayan auren?
Insha Allah, duk abin da take tunani na matsala ba zai faru ba da izinin Allah. Duk abin da gwargwadon iyakawar shawarar da za mu bashi daga ni har mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa, to za mu ci gaba da bashi shawarwari na ƙwarai da izinin Allah. Abin da duk za ta tunani wanda zai kawo ɓatanci ko wani abu, da izinin Allah ba abin da zai faruwa sai alheri in Allah ya yarda.
Da ƙarshe, ya ka ga aikin ita wannan hukuma?
Aikin wagga hukuma yana zuwa daidai irin yadda ya kamata, kuma na ji daɗi kuma na gamsu da shi 100%. Ubangiji Allah shi ƙara ya musu taimako, ya musu jagora ga wanga aiki da suka yi ma al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Muna godiya.
Masha Allahu.
Sunana Ibrahim Ishaqa.
A shekarunka nawa?
To, ina ganin 20, zan kai yanzu 23 ko 24.
A to, ga ka wata baiwa Allah ta kawo ƙararku a wannan hukuma cewa tana son ta hana ta haɗa ka, ko in ce ta raba ka da 'yarta. Me ya tsakaninka da 'yarta?
Eh to, abun da tsakanina da 'yarta soyayya ce, kuma ɗiyarta tana so na, ina son ta gwargwaro.
A tun yaushe kun ka fara soyayya da ɗiyarta?
Gaskiya yanzu mun kai akalla za mu kai shekara 3 ko 4 muna tare da yarinyar.
To, ganin cewa haɗe ta yi ƙoƙarin jefa kanta cikin wani yanayi na ana ƙoƙarin a raba ku, lokacin da ka ji labarin cewa ga ita a masoyiyarka ta sha fiya-fiya, ya ka ji?
To, gwargwaro ni ma na ji damuwa sosai, don saboda yarinyar nan ta yi a ɗin kashe makanta, ta sha fiya-fiya. Don dangance da dai ita innata muna tare da yaron, amma ba ta buƙatar tarina da yaron. To ni ban san abun da na yi ba da za ta nuna ba ta buƙatar tarina da yarinyar nan ne. Kuma ni yaron nan ina son ta, tana sona gwargwadon hali. Raina ya ɓaci sosai gaskiya, na ji zafi sosai da haka nan ɗaya faru da ita. Ban ji daɗi ba ni ma, saboda ni ma kaina haka na shiga damuwa.
A ganin cewa a lokacin an yi can, an yi can, an je wurare da dama wajen ganin cewa an sasanta ku, ba a samu an ka sasanta ku ba. To yanzu ga har an samu an sasanta ku, wani shiri ka yi na share ma ita wannan yarinya hawayenta na aurenta tare da kuma riƙe ta tsakanin da Allah?
To, wallahi gwargwaro dai ina son yarinyar ga gwargwaron hali, ina son yarinyar ga gwargwaron hali. Amma yarinyar ne yanzu an kai wani mataki wanda an yanka min sadakinta nan ne human rights. An yanka min sadakinta, kuma wallahi yanzu ba ni da halin biyan sadakin yarinyar nan ne. Ni sana'ar da nake, Nijar naka zuwa, Nijar naka zuwa ina aikin zinari. Sannan naka zuwa ina aikin zinari. Duk bayan wata wata, bayan haka wata 2, wata 3, 4 sai in dawo. To yanzu na fara gini, wallahi yanzu ni bani da halin auren yarinyar nan yanzu. Yanzu da yadda in na yarinyar nan ka son ayi abun nan, yanzu bani da wannan halin. Wallahi bani da shi.
To baka ganin cewa ƙila wannan yanayin kuma zai ƙara kawo tsaiko, ƙila wani abu ya zo ya kasance?
Ni na yarda a yi a rubuce. Ita maybe har na yarinyar nan tana tunanin yarinyar nan kawai ba zan aure ta ba, ko tana tunanin zan cutar da rayuwar yarinyar nan ne, ko tana tunanin ina tare da ita ne ba tsakani da Allah, ko ina tare da ita ne don in lalata mata tarbiyya. Ba haka nan ba ne. Ni na yarda a yi shi a rubuce. Yarinyar nan ina son ta wallahi gwargwado da ta kaso na, saboda yarinyar nan har ta zo ta yi attacking ɗin kashe kanta duk dangance da ni sanadiyya ta haka ga bai yiwuwa yaron nan tun da har ta yi haka nan ɗin na a ce in zo in zawo da baya in cuci yaron nan, ban iya wannan wallahi. Ina son yaron nan gwargwadon hali wallahi. Har uwaye na na tura an tsere magana, amma in nata ina. Abun da ya ta ƙoƙari ta ga an raba mu kawai shine kawai.
To yanzu kenan inda na fahimce ka, kai yanzu kana shirye na ka aure ɗayarsu?
To, ina shirya aure ɗayansu, amma wallahi bani da halin auren ta yanzu.
Wallahi har nace ina da halin auren ta, na ya ƙarya, gini na kai. Amma ba ni da halin da zan iya da gidana. Sannan maybe ma yanzu ban da sana'a kwakwara wadda za a ce ko na dawo, saboda ba nan naka sana'a ba, Nijar naka zuwa, ƙwadago nake, aikin zinari nake, ƙwadago naka yi, sai na je na dawo, abun nan ɗan samu ɗan a suna a suka na a suka na. To maybe haka mutum ya ce yana son mutum da aure, to ƙara mutum ya samu sana'a yi nan jihar garinka inda kake.
Shi sakataren wannan a ƙungiya ta Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke Gusau, jihar Zamfara, reshen take nan a Najeriya. Za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Hassan Haruna, ni ne sakatare na wannan organization, Human Rights Defenders and Advocacy Center.
A gashi wannan tatuba wadda ta fara tun tsakanin iyalai biyu, an kasa kai ƙarshe, an je ga 'yan banga na cikin unguwa, an kasa kai ƙarshen ta, an je ga jami'an tsaro na 'yan sanda, an kasa kai ƙarshen ta. Ƙarshe dai an ce a zo nan wurinku, an zo wurinku, wannan wuta kun yi mata ruwa. Ya kun ka ji kuma ya abun ya kasance?
To alhamdulillah, dama dai shi wannan aiki ba shi ne na farko ba, kuma ba shi ne na ƙarshe ba, kuma aikin mu ne. Ina ganin irin wagga matsalar, ina gaya maka, sai dai mu kira ta ɗaruruwa, ba wai mu kan mu yanzu nan, sai dai kawai yanzu in kace in koma ga lissafi ya zama diba mu ga rajista, mu diba mu ga cewa idan adadin akalla nawa ne muka yi, to shi ɗaya ne za mu iya cewa ga adadin iyakar abin da muka yi akan irin wannan matsala.
Wani sirri kuke amfani da shi ya cikan matsala duk da ta lalace?
Alhamdulillah, muna amfani da wato wisdom, hikima, wanda yake kasan shi kullum mai hikima lamarin shi bai lalacewa. Kuma ita hikima kamar abu ne wanda aka cewa kamar baiwa ne, sannan kuma da irin dabaru na aiki waɗanda suke dama kowane irin aiki da irin tsarin shi da kuma irin yanayi da ya kamata a yi shi. Dama aiki wani abu ne daban wanda yake bambanci da tunani ko aiki tsare yake. Dole ne muna amfani da hikimomi na aiki ne na dabarun aiki wurin ayyana da duk wani abu da muka buƙatar mu ayyanar.
Gashi yanzu an cimma matsaya, wacce da matsaya ce an ka cimma?
Alhamdulillahi, duka dai mun yi zama da su ɓangarorin guda biyu, inda da ɓangaren ita mai koke da kuma ɓangaren su waɗanda ka koke a kan su, complainer da su kuma respondent ɗin. An cima matsaya inda alhamdulillahi mun yi zama da ita kuma kamar yadda muka bayani akan dabarun aiki da muke da su a kai, wanda yake an cima matsaya, ta yarda ta sauke wannan ra'ayi da take da shi a kai, ta bi shawarwarin da muka bata. Da yake Allah subhanahu wata'ala ba a zalibin kowa ba ne ba, ya ga abin da manufofi da muke da su a kai kyakkyawa, to ya zan shawarar da muka bata ta aminta ta sauke ra'ayinta ta bi shawarar da muka bata domin samun nasara a kai, inda ta aminta da ɗiyarta ta auri wanda yake santa. Ibrahim.
Kamar yadda shi kai na ya kwanta da yanayin, kuma kila ina tunanin shi ne ita mahaifiyar ta ka ƙoƙarin ta kauce ma ɗiyarta akai na cewa bai da takamaiman sana'a wadda yake yi a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Ya ku kuka kalli abu?
Gaskiyar magana ita ce mun diba cikin garin Gusau abai da sana'a, amma yana zuwa ya je ya nemo ya fatauce ya samo kuɗin. Ko mun bincike abin, mun yi zama da duk gehen hada maƙotansu da mutanen anguwar before kafin ya zama mu yanke wanga decisions ɗin, domin mu gano cewa lallai tabbas yana da sana'a ɗin, don mu ma kar ya zama misali mu goyi bayan ya aure ta amma ko bai da abin da bai da hali ko bai da sana'a da zai iya riƙe ta. Gaskiya ita yau ga wannan lokaci ana kallon dole kuma kana diban taɓa rawo ne, kana diban ta mai kaya. In ka koma ka dibi wanga, dole sai ka koma ka dibi wanga ɓangaren. To shi yasa sai da muka dan diba mun ga dai gwargwado yana da yar sana'ar da yake iya zuwa ya je ya fatocin ya samu wani abun wanda zai iya riƙe ta, wanda yake aka ce in zaka diba ko ce zai baka riga ta shi zaka diba ƙarshe bai ko kayan mai miki haka. Yanzu gwargwado yadda ka gan shi dai zaka tabbatar cewa ko ba komai da yana da yanayin suturar jikin shi da kuma irin yanayin da yake, ba kuma kyalkyalan ba, zaka dai dibi dole ka yi adalci akan wani abu. To shi yasa muka yanke shawara, muka yi bincike dan gwargwadon bincike da muka yi, muka nemi hada mai unguwa mai wadiba su masu mutanen su, muka bincika muka samu reality na cewa lalle tabbas yadda ta dai tunanin ɗaukar taka tunanin abin da zai iya riƙe ta ɗin ba haka nan ba ne ba. Wai irin yanayin da ka tunanin ta samu wanda ɗin ya wuce haka nan wanda zai riƙe ta, Shi gwargwado yana ɗan abin da zai iya riƙe ta gwargwado, amma sai ya kasawa ta yau da gobe. Ɗan adam ba dama an ci ɗan adam bai cika ba, wato Ɗan tara ne, bai cika 10 ba.
Ɗan tara ne.
So duba da hakan, insha Allahu, da kuma yaƙi da muka samu daga mahaihan shi su, wato mahaifan shi, na cewa diman za su ba da gwargwadon tasu kulawa da kuma kallon suna da yaƙinin cewa ɗansu zai iya riƙe yare bakin gwargwado.
A babban muhimmin abu shine lokacin aure. Nan lokaci ne da naira takan sha kashi.
Tabbas.
Tun daga biyan sadaki, wanda shi wajibi ne, da kuma yin lehe daidai gwargwado, ga kuma gini yana yi, a kuma ga uwa sai da ta hau sama ta ɗan sauko.
Haka ne.
Na san ba za ta bari a ɗauki dogon lokaci ba auren nan ba. Ya za ku ci kaniyar yin wannan abu?
Alhamdulillahi, duka wannan yana daga cikin ababen da muka diba ko muka saita. Dama mun ce to idan har auren ne za a yi, to ya zama misali a gaya mana duration da time na aure, cewa mu gane cewa reality, don ma akwai wata kwankwasa da muka yi don mu gane cewa da gaske ka yi. To shi sa muka irin wannan kwankwasa, wanda ƙarshe suka ba mu cewa daga nan suna buƙatar, su ma ba su buƙata a ɗauki wani lokaci. Ka ga mun fara gane wani abu. Sannan shine suka ba mu cewa insha Allah suna jira shi maganan ma sadaki daga nan zuwa ranar Monday suna buƙatar za su kawo sadaki ƙasa.
Yau wacce rana ce?
Yau muna ranar Juma'a. Ranar Monday za a kawo sadaki. Idan aka kawo sadaki, dama mun san sadaki shi a aure. To muka ci to za a kawo ku before kan haka sai da muka tabbatar da an yi documenting din komai, an yi shi rubuce tare da mahaifin shi da kanan mahaifin shi da sauran dangin su duka sun zo gabaki ɗaya, suna wurin mu gabaki ɗaya, aka zauna aka cimma wannan matsaya. Sannan tare da amincin ita kanta mahaifiyar ita yarinya, duka kowa ya ji ya aminta, ba mu tashi ba sai da muka cimma wannan matsaya cewa lallai tabbas zuwa ranar Monday za su kawo sadaki ko za su kawo wato sadakin su. To kaga wannan.
Ba ka ganin wannan kila ga waya an haka kawo su domin a shaƙe su, tunda kamar yadda muka hira da yaro ya ce shi fa yanzu ko kuɗin sadakin nan akwai matsala, to kuma yana son yarinya ƙwarai. To ba ka ganin cewa wannan akwai matsala?
Eh, ai at least yana daga cikin idan an ka zo an ka ce ana buƙatar a shi issue irin wanga na aure, wato wani abu ne daban. Kullun ba ka iya cewa in mutum ya kawo maka matsala ko in mutum ya ce ma kaza, za ka bi shi akan kaza don ka tuƙaƙe shi na tabbatar da kaza ɗin nan. Reality ne, ai sanin gaibu sai Allah. Kuma ga kowane irin al'amari ba dole ba ne komai kai dan adam in mutum ya ce ma kaza as a human being, to za ka da shi sai in tafiya ta yi tafiya ne za ka iya gane cewa saɓanin abin da ka magana a kai. Ai yanzu kuma mutumin alƙawari ne kuka yi da mutum ya ce maka zuwa Monday, to whatsoever za ka bi shi zuwa ranar Monday ɗin nan. Kai ma at least as a human being har ma kana iya bashi ma ƙarshen, in ya ce ma Monday, ba shi ƙarshen satin ma duka, ba don kuma don bin kai a satin level na gane reality akan magana shi.
A wannan hukuma kuna aiki ga sadaka, a wanda musamman in an ce human right, wasu na kallonta da ido daban. Kuma yanzu wasu ayyuka na da suka yi wasu dama suna cikin irin waɗannan matsaloli, suna so saro da kuwa. Za mu so ku faɗi mana inda adireshin ku yake da kuma idan mutum na son samun ku a nan wadda zai iya samun ku.
Mu dai ofishinmu na nan Kambar Plaza, opposite Dole, a Gamman House Road da ke nan Gusau. Sannan adireshin namu shine office number 2526, shine inda ofishinmu yake. Sannan number, contact number namu da ake iya samun mu da shi shine 081 31 96 3457. Waɗannan su ne nambobin wayarmu.
Muna godiya.
Masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.